Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudu da Waiwaye na marubuciya Bilin Abdul, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ahmad kam kalaman Samina ne suka ɗan sanyaya ransa, ya jingina da bango yana lumshe idanu. Shi kansa bai san iya adadin son da yake ma Samina ba. Ba shi da burin da ya wuce a yanzu ya mallake ta a matsayin matarsa ta aure. Ya yi zurfi a tunani ya tsinkayo muryar Baba na faɗin, "Ahmadu, kai Ahmadu, shin barci kake yi a shagon wai?" "A'a Baba," Ahmad ya faɗa da sauri yana miƙewa tsaye. A ƙofar shagon ya ga Baba tsaye. "Sannu Baba, wani abun kake buƙata?" "A'a, babu komai. Na fito ne zan rufe gida sai na leƙa ɗakin ku na ga Mudan ne kawai a kwance. Shi ya sa ne tunanin ko kana nan, na kuma ji ba ɗinkin kake yi ba ashe." Shafa kansa yana faɗin, "I wallahi Baba, ɗinkin dai na fara sai kuma allura ta karye. Na tsaya sakawa ashe babu mai kyau a shagon. Sai ma mun nemo ta da safe." "To Allah ya kai mu, ka rufe ka je ka kwanta hakan nan. Kana ji jiya sai da ɓarayi suka shiga gidan Alhaji Mamman." "Wallahi kuwa Baba, haka ni ma nake ji ɗazun da safe. Allah ya rufa mana asiri to." "Amin ya rabbi," Baba ya faɗa yana juyawa cikin gida. Komawa cikin shagon Ahmad ya kashe fitilar, sannan ya zo ya rufe shagon ya koma cikin gida. Bayan ya rufe gidan, uzurinsa ya shiga ya yi, sannan ya yi alwala. Don ya saba da yin alwalar barci kafin ya kwanta. Komawa ɗakin ya tarar da Mudansir ya bararraje a katifarsa yana jan munshari. Shimfiɗa sallaya Ahmad ya gabatar da nafila. Sannan ya shafa'i da wuturi ya zo ya kwanta bayan ya shafa addu'a. Daga shi sai singileti da boxer ya kwanta don shi baya kwanciya da kaya, duk tsananin sanyi kuwa. Yana kwanciya ya shafa addu'a ya ja bargo ya kwanciyarsa nan bacci shi ma ya kwashe shi. Iya na zaune a tsakar gida ta zabga uban tagumi tana jiran ta ga ta ina ne Samina za ta ɓullo. Inna Mari kuwa babu ruwanta, tuni ta shige ɗakinta ta kwanciyarta tana shakar baccinta. Sai wajen 12:15 sabon saurayin Samina ya yi haramar tafiya. Ya kalle ta ido cikin ido yana wani narke su a cikin nata. Hakan ne ya sa tsigar jikinta ta tashi ta yi saurin janyewa. Ƙirjinta na wata irin bugawa. Tabbas ba ta jin magana, amma har yanzu rawar kanta bai taɓa sawa ta yarda wani namiji ya taɓa aikata mata wani abu mara kyau ba, ko da kuwa runguma ce. Duk da kuwa tana ji a jikinta tana son hakan, amma kuma bata taɓa miƙa kanta an yi hakan da ita ba. "Baby, zan tafi, amma babu abin da zan samu?" Ya yi magana cikin raɗa-raɗa kuma a saitin kunnenta. Matse jikinta ta yi kaɗan, muryarta na ɗan rawa ta ce, "Yallaɓai, kamar me kenan?" Wani mugun murmushi ya saki yana sake matsowa da kansa jikin wuyanta. Sai da ya busa mata iska a wuyan kafin ya kai hancinsa yana shinshinar ƙamshin turarenta. Cikin raɗa-raɗa ya sake faɗin, "Komai ma na samu ya yi baby, ina so." Yadda ta ga ya burkice ne ya sa ta ɓalle murfin motar ta fita ba tare da ta shirya ma hakan ba. Ya bi ta da kallo da idanuwansa da suka fara rinewa yana murmushi. "Baby, akwai wayo. Shikenan, na gode, ga wannan ki yi amfani da shi wajen kwalliyar gobe." Kamar ba za ta amsa ba sai kuma ta ƙyalla ido ta ga yawan kuɗin. Wani iri ta ji a ranta ta yi azamar miƙa masa hannu tana faɗin, "Na gode sosai, amma kamar sun yi yawa, ka rage." Wata siririyar dariya ya mai sauti yana dukan sitiyarin kaɗan. Ya mai da kallonsa gare ta har sannan da sauran dariya a fuskarsa. "Baby, nawa ne waɗannan kuɗin da har kike tunanin sun yi miki yawa? Ai kyauta ba ta yawa, yanzu ma don babu kuɗi ne a jikina shi ya sa. Kin ga shiga gida sai da safe." Kanta kawai ta iya gyaɗa masa ta shige gida sumi-sumi kamar munafuka. Sai da ya ga ta shiga sannan ya tada motar ya bar wajen yana dariya abinsa. Da sauri Iya ta miƙe tana kallon Samina da ta shigo kamar a tsorace. Ta kanta tana faɗin, "Samina, kina da hankali kuwa? Tafiya biki shine har sulusun dare haka?" Ƙaramar ajiyar zuciya Samina ta yi ta ɗan maraice yadda Iya za ta ji tausayinta. "Iya, wallahi mota muka rasa tun ɗazu, da ƙyar ma muka samu wani bawan Allah ya kawo mu." Iya bata ce da ita komai ba, ita ma sai ta raɓa ta gefenta ta wuce zuwa ɗaki.
Zuwa ɗaki ganin Iya Mari har ta rufe ɗakinta ita ma. Dan gidan nasu ɗaki biyu ne kacal sai rumfar girki. Ɗakin Inna Mari sai ɗakin Iya Atine. Iya dai bata yarda da maganar Samina ba, amma sanin bata da wani ƙarfin iko a gidan sai bata ce komai ba. Ta ɗauki butarta ta zagaya ban ɗaki. Ko da ta fito ta shiga ɗakinta sai ta ga Samina na ƙoƙarin cusa abu cikin tsummo karanta na wanki da ta ƙulle da safe za ta aika ma 'yarta da ke aure ta wanke mata. Saboda Iya ba ta iyawa. Nan ma kallo ɗaya ta yi mata ta ɗauke kanta ta haye gadon ƙarfenta ta yi kwanciyarta. Samina kaɗai ce ta shige da fice a tsakar gidan sai da ta kammala shirin baccinta kafin ta kwanta kusa da Iya a kan gado. Babu abin da ke mata yawo a rai sai haɗuwar sabon saurayinta. Ya haɗu iyakar haɗuwa da zuciyar ta ke tabbatar mata ya ma fi mijin Nobels, da alama kuma suna da kuɗi kamar yadda kullum take mafarkinta a kan mijin aurenta. Ga kyakkyawar nasaba da ita kuma take masa hasashe. Shin dama marubuta da gaske suke akwai mazan Nobels a zahiri kenan? A tunaninta ko da akwai su ba za su so 'ya'yan talakawa ba kamar yadda na littafi ke yin soyayya da 'ya'yan talakawa irinta. Sai gashi a dare ɗaya ta yi gamo da Ma'aruf. Ta lumshe ido a hankali, wani irin daɗi na kama ta. Yau ga ta za ta mallaki mijin Nobels. Ya Ahmad fa? Wata zuciyar ta tambaye ta. Da ƙarfi ta rintse idonta tana sama da ƙasa da numfashinta don wani irin faɗuwar gaba ta ji a ranta. Tabbas tana son Ahmad, tana da tabbacin kuma ya fi dukkan maza matsayi a ranta, sai dai ba shi da qualities ɗin da take buƙata ga namiji. Tabbas tana son namiji kyakkyawa. Ahmad kyakkyawa ne. Tana son namiji mai siffan mazan gaske. Ahmad yana da shi. Tana son namiji ɗan gayu. Ahmad ba ɗan gayu ba ne. Tana son namiji mai dukiya. Ahmad kuma ba shi da dukiya. Tana son namiji mai nasaba sannan ɗan gidan manya. Iyayen Ahmad talakawa ne, babu wanda ya san su sai danginsu da iya jama'ar layinsu. Tana so ta ga mijinta an san iyayensa, an san kowa danginsa. Daga an ambaci sunansa za a waiwayo a kalle shi. Yaya za ta yi kenan? Tunda a yanzu ta samu mai dukkan nagartar da ita take buƙata. Za ta ba Ahmad ɗin ne ta samu cikar burinta ko kuwa za ta bar cikar burinta ta anshi buƙatar zuciyarta? Ke Samina, wai me ke damunki ne haka? Firgigit ta dawo da hankalinta ta juya kwanciyarta tana faɗin, babu komai Iya, kawai ina lissafi ne na jarabawar da ke tunkaro mu kwanan nan. Saboda ya Ahmad ya ce na dage da karatu. To ai baki ji maganar tashi ba tunda kin yi watsi da ita, kin koma bin gidajen biki da ba tsaranki ba ne. Samina, kar ki ruɗar da kanki, kar ki bari ƙarya ta lulluɓe ganinki, kar ki yarda da waswasin zuciya. Kar daudar duniya ta toshe jinki da tunaninki. In ba haka ba, wallahi za ki yi gudu da waiwaye, ƙarshe kuma zai kawo miki mugun zato ne ga dukkan masu ƙoƙarin ɗora tunaninki a kan keken ɓera. Shirin da Samina ta ji Iya ta yi ne ya saka ta gane ta gama. Maganganun Iya sun yi tasiri sosai a ranta, sai dai shaiɗaniyar zuciyarta na mata kutse cikin tunanin da ke nuni da a'a. Baki ta ciza da ƙarfi kamar za ta huda leɓɓanta. Gaskiya tana buƙatar dogon tunani akan waɗannan al'amari. Idan ma son samu ne har da shawara. Da wannan tunanin ta ingije abin a ranta ta samu barci ya sace ta mai cike da mafarke, mafarkin ma kuma na Ma'aruf. Washe gari asubar fara Ahmad ya farka tamkar yadda ya saba, da addu'ar tashi daga bacci ya buɗe idanu, ya miƙe zaune yana janye bargonsa tare da yin miƙa mai ɗauke da hamma. Sai da ya ɗan yi minti 2 a zaune kafin ya miƙe da ƙyar. Fitowa ya yi daga ɗakin nasu zuwa sauro, daga shi sai boxer ɗin da ke jikinsa. Ɗan jujjuya jikinsa ya yanda ko'ina zai motsa. Kusan na mintuna 5 kafin ya koma ɗakin ya ɗauki jallabiyarsa ya saka. Ya ɗau buta zuwa cikin gida. Babu wanda ya fito har ya shiga bayi ya fito ya zauna saman ɗan dutsen da ke tsakar gidan. Kusa da robar ruwa. Sannan ya ɗiba ya fara alwala. Ayya ce ta buɗe ɗakinta ta fito, ya kalle ta yana kuskure baki. Isowarta kusa da shi ya daidai da zubar da ruwan bakinsa. Ayya, kin fito ne?
Ya yi maganar cikin yanayin muryar wanda ya tashi daga bacci yana kai ruwan a hancinsa zai shaƙa. I ɗan albarka, ka tashi lafiya dai ko? Sai da ya face ruwan da ya shaƙa ya amsa da alhamdulillahi. Bayi ta shige ba tare da ta sake cewa komai ba, shi ma ya ci gaba da alwalarsa. Yana kammalawa zai miƙe Ayya ta fito daga bayi, sai ga Gwaggo ma ta fito daga lungun ɗakin Baba. Ita ma barka da fitowa ya mata yana nufar hanyar soro. Kamar yadda ta saba haka ta amsa cikin halin ko in kula. Ahmad ne ya yarfa wa Mudansir da ke jan munshari ruwa a fuska. Kamar kullum ya farka a fusace yana ƙunƙuni. Yana faɗin, kai ya Ahmad, kai ya Ahmad, wai don Allah kai baka tashin mutum sai da haka? Ni ka daina mun abun nan sai ka ce wani ɗan riƙo kullum kai ta tada ni da ruwan sanyi. Kai dai ka sani uban 'yan mita, da Allah tashi kai alwala mu wuce zuwa masallaci. Saura ka tsaya shegen wannan kashin naka na ƙa'ida har mu makara kamar jiya. Cikin turo baki Mudansir ya ɗauki buta ya fita yana layin barci kamar zai faɗi. Ahmad ya girgiza kansa kawai. A ɓangaren Samina kuwa sai da iya ta yi da gaske tukunna ta tashi da ta tashe ta. Saboda kwanciyar da ta yi ba da wuri ba shi ya ja mata nauyin bacci. Tana gama sallah ta koma ta kwanta a gado. Iya kan fita ta yi kamar yadda ta saba duk da tsufanta haka ta yi gohon haɗa wutar koko. Saboda saidawa take yi da safe. Sai da ta ɗora tukunyar da take ɗorawa a murhu ta zuba ruwa sannan ta ɗau tsintsiya ta fara share tsakar gidan. Kafin gari ya gama haske ko ina ya yi ƙal har soro. Ta sa ruwa ta wanke bayinsu duk da kasancewarta tsohuwa ta tsani ƙazanta. Sai da ta ga gidan ya yi mata yadda take so sannan ta haɗa wanke-wanke ta fara. A haka tukunyar kokonta ta tafasa, a ajiye wanke-wanken ta je ta sheƙa kokon a bokitin fenti guda uku kamar yadda ta saba. Ta kimtsa wajen murhun ta maida ɗumamen tuwonsu. Sannan ta koma wajen wanke-wankenta ta ƙarasa da sauri. Waken ƙosan da ta ajiye a ɗaki ta shiga ta ɗauko har lokacin Samina na baje a gado tana barci. Haka ma Inna Mari na ɗaki duk kiciniyar aikin da Iya ke yi tana jiyo ta amma ta yi zamanta. Sa'ida autan Inna Mari ƙanin Mama Gaje shi ma yana ɗakin sauro kwance. Bana tunanin ko sallah asuba ya je ya yi. Iya ta surfa wakenta ta gyara shi tsaf cikin hanzari da Allah ya bata ta ɗauka a kanta ta fita markaɗe a maƙotansu. Sammakonta ya saka ita ce farko a kullum, yau ma dai ita ta fara buga gidan Rabi mai markaɗe. Mijinta ya zo ya buɗe kafin ya koma ciki ya tado da Rabin. Kamar jama'a jira suke sai ga su suna ta shigo da markaɗe, sai da aka fara markaɗe na Iya ta ɗauko ta dawo gida abinta. Ko da ta shigo babu wanda ya fito. Bata damu ba ta sauke tukunyar tuwon ta sa ta a gefe inda zafin wutan zai dinga kai mata. Ta aza kasko a murhu tare da zuba man gyaɗa ta yanka albasa a ciki. Zaman buga ƙullun ta yi wanda ya yi jajir saboda kayan miya da ya ji. Gishiri kawai ta saka masa sai ta yi masa bugu mai kyau. Zuwa lokacin manta ya yi zafi yadda take buƙata. Duk abin da za ta buƙata sai da ta kawo shi kusa da ita sannan ta zauna suya. A hankali mutane suka fara sallamar sayan koko da ƙosai. Don Iya gwana ce a kan tsafta da iya sarrafa ƙosai har ma da kokon. Hakan ya sa kullum customers ba sa yanke mata. Har daga layukan bayansu da gabansu duk zuwa ake sayan kayan sana'arta. Shi ya sa kafin wani dogon lokaci za ki ga komai ya ƙare. Sai da hayaniyar 'yan sayan koko da ƙosai ta cika gidan sannan Inna Mari ta fito daga ɗakinta. Babu kunya ta je ta ɗebo koko da ƙosan ta koma gefe tana ci tana kallon yadda masu saye suka yanyame Iya har tana neman ruɗewa. Maimakon ta je ta taimaka mata sai ta kauda ido tana taɓe baki. A haka Sa'idu ya shigo gidan, buta ya ɗauka ya shiga banɗaki zuwa can sai gashi ya fito shi ma dai koko ya je ya ɗiba da ƙosai ba tare da ya gaida kowa a cikinsu ba ya koma ɗakinsa. Har dai aka ci cinikin nan aka tsire Samina tana barcinta. Bata fito ba kuma sai da Iya na wanke kwanukan da ta ɓata. Bata ko kalle ta ba ta fice cikin hijab. Kusan awa guda sai ga ta ta dawo ɗauke da leda baƙa. Iya na zaune tana cin tuwo Samina ta zari kwano da kofi a wanke-wanken da Iya ta yi ta shige ɗaki.
Ajiyar zuciya kawai Iya ta yi tana janye idanuwanta ta maida kan tuwonta da ke mata daɗi fiye da komai a rayuwarta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare.